I ain't this life I made from tons. Yeah. Superstars, yeah, superstars. Yeah. Buy the bar, yeah, raise the price. Buy the bar. Yeah. Movie star, bitch, I'm a movie star. Yeah. Dripping in ice, bitch, I'ma freeze your heart. Ice, ice, ice. All these stats on us to hide that scar. Hide that scar. All these stats on us won't show who we are. No, straight out the jungle, I came with the birds. Niggas hate 'cause I made it out of the dirt.
Feeling with the guys that are coming to my boys. Zata face, zata kace in ka taba ka zamo shi. I'm a big boy with a big car. Down to the bar with the ball now. Yo, kada ka da mini ka gaja suka ma baki ka fulawa ɗauka ka je ka zuba mata taki. Yaro mai nasibi yana da abun mamaki. Killing the show sai ka bani maki. Ko ina na je, people call me Sarki Zaki. Riding with the bands, busy play with the mask for the film with the cast at the chicky pump. I go buy chewing gum, no time to waste, man. Call me superstar, I'm a megastar. Hussein Good Free, we yet to go. For the night, pep, I say make put tempo. Tauraron boye babu boye boye. Ni kaɗai nake sa su kuka duk inda na je, ni kaɗai ake ta kira. Kill the shows, mu ne a nan. Ba wani kai sai mu a nan. I kill with the gun, with the gun. I kill with the gun. Like the father, like the son. Superstar on the run. Free boy on the run. My friend, you go run. My friend, you go run. Yeah.
10 racks all in my pockets, 40 racks, 100 racks, I'm riding rocket. 20 racks, my wrist deposit. Shit is custom made. Racks, racks, I'm blessed, I'm being modest. Yeah. Superstars, yeah, superstars. Yeah. Buy the bar, yeah, raise the price. Buy the bar. Movie star, bitch, I'm a movie star. Yeah. Dripping in ice, bitch, I'ma freeze your heart. Ice, ice, ice. All these stats on us to hide that scar. Hide that scar. All these stats on us won't show who we are. No, straight out the jungle, I came with the birds. Niggas hate 'cause I made it out of the dirt.
Dance, money, when I make it funny. Got money with the flows, nobody can know me. Batman is a film when I roll. Like a star in the sky, Baba gotta blow. Yo, got money for young process. Come a big man, big boy, I'm a bulky. Na kusa da zafi bani in fasa an kare. Waɗannan gayan ne za su nuna wata waye kamalan tunanin ka ba kai wane ne. Kalin na mabolin dasa da gasa sa filin. Gobe za mu je sharaɗa ba da God willing. I'm a superstar, za mu fasa wurin. Kamar doki da kafa, za mu tasa wurin. Film with the blow, down with the leg, run with the Benz, mess with the me, fun with the cast, it's a prop kind of face. Fans wanna see me, not to the car, now with the sing, when I wow, wow, wow.
Yeah. Superstars, yeah, superstars. Yeah. Buy the bar, yeah, raise the price. Buy the bar. Movie star, bitch, I'm a movie star. Yeah. Dripping in ice, bitch, I'ma freeze your heart. Ice, ice, ice. All these stats on us to hide that scar. Hide that scar. All these stats on us won't show who we are. No, straight out the jungle, I came with the birds. Niggas hate 'cause I made it out of the dirt.
Mutane wanda suke dukan iyaye mata a gaban 'ya'yansu.
Mama na, har yanzu baki gama assignment din naki ba?
I wallahi Mommy, kin ga assignment ɗin ne mai wahala.
To ya za a yi? Dama karatu dole ai sai an sha wahala.
Yawwa Mommy, dama ina so in gaya miki wata magana.
To me kuma ya faru? Ba kya gani ki shiru.
Yau Mommy, da aka tashi Sani yan ajinsu suka biyo suna tsokana shi wai Sani mawaƙi.
Sani mawaƙi. Allah to. Abinda zan gaya miki dai. Matso. Saura in ji kin ɗauka kin faɗi wani guri. Daga nan mu bar magana tsakanina da ke, kina ji na ko? Sani. Sani.
Ka je ka aikata a makaranta ake banka ana tsokana ka ana Sani mawaƙi? Tambayar ka fa nake yi.
Daman yawan.
Bari tashi mu je ciki. Kafin wannan magananniyar.
Tauraron ɓoye gashi ya fito ya yi haskawa. Tauraron ɓoye gashi ya fito ya yi haskawa.
La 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 la.
Ya ke ta bacci haka ko daidai duk gajiyar makaranta ne haka da yamma ake ta bacci?
Abba uncle, dan Allah ina mafarki na mai daɗi, za ka zo ka tashe ni.
Lalle ma wato bacci ya yi daɗi kenan shine ake ta mafarki mafarki na shirme ma kenan. Har na shigo gidan nan ma duk ba kusan na shigo wata inda ma mai satan mutum ya zo duk awan gaba ma zai da ku kenan.
Ni ba wannan ba uncle. Idan mutum zai fara yin waƙa ya ma yake yi?
Abin da ni na ji shi wani iri da haka, watan dan na yi kima watan dan ba miki waƙa ba shi da ke tunanin fara waƙa kenan ko?
Ni fa ba haka ba ne, kawai fa na tambaye ka.
Tambaya shi ke? A to ai abin ne na ji shi wani bambara kwai haka. To ke me haɗin ki da waƙa da kike so ko kuma ke tambaya in mutum zai fara waƙa me ya kamata ya yi?
Ni kuwa nake da haɗi da waƙa, ni da nake tare da kai har zaka tambaye ni me haɗi na da waƙa?
Wannan gaskiya ne. To, sau da cikin san akwai hanyoyi da dama da mutum ɗin zai fara waƙa yakan bi. Na farko za a iya rubuta waƙa a rubuce wanda an shiga cikin studio za a je a nema mata kiɗan da zai dace ta, amma ba komai zai iya canjawa. Na biyu kuma za a iya buga kiɗa, sai an buga kiɗan ne kana jin melody ɗin, daga nan zaka samu amshi, zaka samu basis ɗinka, zaka rubuta. Na uku kuma kana iya jin kiɗa a ko'ina dan kai ya gudu ma zaka iya recording akan waya kaka ajiye. Sannan sai kuma abu na huɗu da zan iya gaya miki wanda duk duniya aka yarda da shi, akwai marubuta yadda ake rubuta fim haka ake rubuta waƙa, su Michael Jackson su wani da kika sani a duniya an rubuta musu waƙa. Za a iya rubuta maka, in an rubuta maka a zo a koya maka inda za ka bukar da cin waɗannan hanyoyin. Kina san dai maybe daga cikinsu da duk kin fahimci kowanne ko?
Ok, to na fahimta. To ya magana waƙan da ka ce za ka yi min?
Saboda maganan waƙa da nake cewa zan miki ba wai ba zan miki ba ne, kin gane ko? Amma abu ɗaya na fi damuwa a ce tukunan kin gama makaranta bayan kin yi kandi, kin gane, kika zo aure, akwai waɗansu zafafan waƙoƙi ma guda 10 za a bugo miki. Wanda ana biki ana cashewa za mu fara tun daga 10 za a daga bugowa har a zo 1 kawai don matsayin ki fa da girman ki fa. Yawa sanda okay sorry da Allah dan ba ni ruwa mana in sha mana. Yawa so ina tunanin cewa dai kam za a yi miki wanda za ki ji daɗin kai, kowa ma sai yake ya cewa fa Saudat fa daban take fa kawai. Shine uncle ɗinki fa, uncle ɗinki ne ɗin fa. Eh? Ya shiga ɓata rai kuma kike shiru.
To kai Sani, banda kai da abinka daga yin mafarki kana waƙa kuma shi kenan sai ka samu ranka kai mawaƙi ne har kana zuwa makaranta ana tsokanan ka sarkin waƙa?
Mummy, su fa wa'annan mawaƙan su fa kamar malamai suke, suna faɗakar da mutane a cikin waƙarsu.
Haka ne, amma ba yara irin ku ba. Kan in sake ji ka haɗa kanka da mawaƙi. Saboda idan babanku ya ji wannan maganar, wallahi mun shiga uku daga ni har kai. Sanin kanka ne. Ka san kai kaɗai kake sona a gidan nan. Na san ba za ka so ka ga hawaye yana zuba a idona ba. To don Allah Sani ka nutsu kai karatu.
Assalamu alaikum. Na'am, momi na. Ya dai? Me ake yi?
Wallahi kaga Daddy, kullum antin mu sai ta ba mu assignment mai wahala.
To momi na, ai haka ake so. Ko? Ki riƙa karatu. Ko kuwa? Bari ga.
Mommy, Daddy ya dawo.
Yayi kyau.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Kai kuma da kana rabe-rabe.
Dama assignment ne aka.
Kinga, ba ke na tambaya ba. Ki bari ya buɗe bakin sai magana ko bebe ne shi.
Makaranta ne dama aka ba mu assignment, shine sai na kawo Momi ta koya mu.
Daƙiƙin banza da ƙiƙin wofi, ka dubi ƙanwarka. Da kanta take yin assignment ɗinta. Amma kai sai ka je ka kai wa mahaifiyarka. Kawo abin da ka rubuta.
Uncle, dama ina ta son zan maka wata tambaya. Wai kai baka da budurwa ne? Saboda ni ban taɓa jin kayi maganar ta ba, kuma ban taɓa jin ka rera mata wata waƙa mai daɗi ta soyayya ba.
Lallai, haka kuma kika zama? Tuhumarsa kike yi? To. Wannan?
Banza da ƙiƙin wofi. Assignment ɗin ma sai an koya ma, ga ƙanwarka nan yanzu da kanta ke yin assignment ɗin.
Daddy, yau a makaranta.
Allah yi mana shiru.
Ya za ki ce ta yi shiru? Ki bar ta yi magana mana.
Wai kar ta je ta faɗa abin da zai ɓata maka rai.
To in bata ɓata min ran ba, ai ke gashi yanzu kin ɓata min ran. Momina, ina jin ki. Me aka yi?
Daddy, wallahi da abin da ta gaya ma ƙarya take.
Kai aka ka san ƙarya za ta faɗa? Kana zuciyarta ne? Na ga alama fa kamar akwai wani shuke-shuke da kuke a tsakaninku da kuke nema ku binne mu. Momina, yi magana.
Daddy, yau a makarantar mu antin mu ta yi tambaya, na tashi na faɗa, shine ta siya min ice cream.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Da aka yi?
A'a, wai da muka ƙara samun zaman lafiya.
Ke dai kika ce kar ta yi magana, kuma abin da ta faɗa ƙarya ne? Hello, salamu alaikum, Alai.
Assalamu alaikum, Alhaji Dambo.
Ya, Allah ya sa dai mun tsallake siradi.
Eh, kayan da muka yi fasa ƙauri, alhamdulillah, successfully sun shigo lafiya ƙalau.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan labarin. A'a, wannan labari ai mai daɗi ne. To, na gode, na gode. Zan kira ka.
Wallahi da kin ci ubanki.
Yarinyar nan Talatu, ban ganta ba tun jiya. Ko lafiya?
Ba lafiya ba. Jiya bayan ta tafi gida ta kira ni ta ce min an musu rasuwa. To amma ina son in je musu ta'aziyya, shi ne na ce bari in tambaye ka tukunna.
Me aikin ma? Sai an je mata ta'aziyya? Ai ki bari kawai ki mata ta'aziyya ta waya, ko kuma idan ta dawo ki yi mata ta'aziyyar.
Dama akwai wani muhimmin magana da nake so mu yi. To amma na ga kamar ayyuka sun maka yawa, baka da lokaci.
Kin ga, ba ni da lokacin ɓatawa yanzu, kin ji ko? Ki bari duk lokacin da na samu time sai ki gaya min. Yanzu I'm in a hurry.
To ko ina ta shiga ma ne ni uku? Ƙawata. Wai ina kika shiga ne tun ɗazun sai neman ki muke ta yi a cikin makarantar nan? Ƙawata, anya ku aljanin nan ba da gaske ba ne bibiyar ki yake?
Aljani kuma? Ana zaune kalau?
Ke da Allah can, kin manta ita da kanta take ba mu labari cewa sun gamu da shi a junior section?
Inda ku aljanin ne, ba za ta taɓa samun zaman lafiya ba.
Ku ake jiwa mahaukaci ya faɗa rijiya.
Yan rainin hankali. Mu ne kenan mahaukatan ko?
Sai dai inda ke take, amma ba da ni take ba.
Ina sauran ka, Malam Muhammad.
Wato bayan wannan dama akwai wata magana mai muhimmanci da nake so mu yi, wadda ina ganin za ta taimaka mana ƙwarai wajen ci gaban wannan makaranta. Ranka ya daɗe, me zai hana ba za mu buɗe sashin tuntuɓa da ba da shawarwari, wato guidance and counseling, a wannan makarantar tamu ba?
Very good idea.
Zai taimaka mana matuƙa, domin akwai ɗalibai daban-daban a wannan makarantar wanda na lura suna da baiwa da hazaƙa a fannoni daban-daban na rayuwa. Idan muna da wannan sashen, za mu taimaka musu wajen ba su shawarwari domin ci gaba rayuwarsu.
Wannan gaskiya ne, sai dai kuma a matsayinmu na shugabannin wannan makaranta, ina ga za mu yi iya ƙoƙarin mu ga cewa mun tabbatar da wannan. Amma kuma akwai wata magana, kaga fa sai mun ƙara kuɗin makaranta, domin kaga muka tashi wannan aikin dole za a ce za a buɗe department, za a ɗauki ma'aikata da sauransu. Wannan kuma kaga dole zai buƙaci ƙarin kuɗi a kai ga kuɗin da ake biya na makarantar ɗalibai.
Ranka ya daɗe, sai ka duba ka ga yanzu ɗalibi ya gama sakandare amma bai san me zai karanta a rayuwa ba. Ma'ana idan ya je sakandare, wani lokacin ma sai ka ga a ce wai iyaye su za su zaɓar wa ɗansu abin da suke so ya karanta, wanda idan za ka zauna da ɗalibin nan za ka ga a zahiri a zuciyarsa ba wannan abin da iyayensa suka yi forcing ɗinsa ya studying ba shi yake so ya karanta. Ai tunda muna da lambobin wayan iyayen yaran nan, so ina ganin abin da za a yi shine mu fara kiran lambobin iyayen yaran nan ɗaya bayan ɗaya, su zo mu zauna da su, mu yi discussing ɗin duk ajandar da muke da ita akan wannan abin.
Ha, wannan hikima ce babba mai matuƙar girma.
Domin yaran nan na fahimci kowanne yaro ina magana da su, wani ya ce min shi a rayuwarsa burinsa ya ga ya zama lauya. Akwai yarinyar da na gani take cewa ita burinta ta zama likita. Akwai shi ma wani likita, akwai wani ya zama injiniya. Kai ranka ya daɗe, akwai yaron da na fahimci shi mawaƙi ma yake so ya zama.
Ma
Mawaƙi.
A cikin yaran?
Ƙwarai ko ranka ya daɗe. Ai ranka ya daɗe ba abin mamaki ba ne. Domin kowane individual da Allah ya halicce shi yana da abin da yake passionate about it.
Amma Malam Muhammad, yanzu shi wannan yaron ya za a doshi iyayensa an nuna musu cewa mawaƙi yake so ya zama?
Abu ne mai sauƙi.
To, Ba komai wallahi.
Na gode sosai. Na gode da wannan shawarar da ka Allah da za a kula da
Ba komai, alhamdulillah. Ka san shi ci gaban ilimi na makaranta dole sai da haɗin kan iyaye ai. Idan ba haɗin kan ku ai abin ba zai faru ba.
Na gode,
Allah ya sada mu da alheri. Alaikum salam. Alaikum salam.
Tabiriya.
Yanzu sun ke barka zuwa. Na gajiya. Sannu da zuwa.
Bismillah. Bismillah.
Ya hanya? Ya sannu ne.
Sunana Alhaji Dambo. Ni ne mahaifin Sani da kuma Walida Dambo. Na zo amsa kiran da kuka yi mini.
Yeah. Halinki ya kankaro ki, zuciyarki ta kankaro ki, halinki ya kankaro ki, zuciyarki ta kankaro ki. Ah, chop, hey. Ah, okay. Chop, come on. Na janje gidan gona, lare lare Laraba. Saudat, ya na gan ku a studio haka?
Muna ta sallama baka ji ba.
Okay. Lafiya na ganki a studio haka?
Lafiya.
Ji dai ba laifi kike ba ne aka zo nema nan studio.
Babu fa abin da ne, kawai zuwa ne in gaya maka wata magana.
To so da me yasa ba za ki bari ba ce a gida ba? Kin ga muka so na a gida a natsaye ina ga zai fi mana inda za mu fahimci juna ko?
Tun da dai na riga da na zo, kawai ka bari in gaya maka.
To yanzu dai akwai mutanen da za mu zo mu aiki da su. Ina ganin dai kafin dai su zo ya kamata in tattaunawa za mu yi sai mu tattauna. Saboda kin ga ke bai kamata ce kina zuwa cikin studio ba don wajen maza ne na.
To na ji, tun da dai na riga na zo ai shikenan.
Eh.